نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah sarkin baiwa mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa muke haɗuwa a wannan masallaci na mu tare da albarka, Jami'u Khadija ta Uthman, a wannan unguwa mai cike da alkhairi, unguwar Hotoro. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara aminci ga wannan unguwa. A wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ta'ala ya ƙara mata aminci da tsari da albarka. Alhamdulillah, insha Allah ta'ala za mu ɗora da karatun na littafin Akhta'ul Musallin, kurakuran masallata. Allah ta'ala ya sanya ba ma cikin masu kurakura. In muna ciki kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Mun ɗau tsawon lokaci ko? Kamar yadda nake gani a nan tun 9 ga watan 5 miladiya 2026, yanzu ba muna watan 7 ko kusan kimanin wata 2 kenan rabon da karatu. Allah ta'ala ya samu dace da dalilin tafiya aiki hajji da kuma uzurruka da suka yi ta tasowa. Allah ta'ala ya dace da mu. Mun tsaya a darasi na uku, insha Allah ta'ala za mu tashi darasi na huɗu, shafi na 9, inda mala ya ce akhba'uhum inda qada'il haji, kurakuran masallata yayin da suka zo tsugunu, yayin da suka zo kama ruwa, yayin da suka zo biyan buƙata. Yau muna 4 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda ya daidai da 18 ga watan wato 7 miladiya 2027, abubuwan da 26 insha Allah. Za mu tashi majalisi na huɗu, inda malam ce akhbaruhum inda qada'il haja, kurakuran masallata yayin da suka zo kama ruwa, ma'ana in sun zo kama ruwa wani irin kuskure suke yi. Malam ce awwalan, na farko, akhba'un la khilafa fiha, kurakuran da babu saɓani tsakanin malamai kan cewa dukkanin malamai sun haɗa cewa wanda ya aikata ɗaya daga cikin abubuwa masu zuwan nan, to haƙiƙa ya aikata kuskure. Mun fahimta? Lamba ta farko ma da ya ce adamu zikiri inda dukhulil khala'i wal khuruj min. Adamu zikiri, rashin yin addu'ar shiga ban daki, inda dukhulil khala, lokacin da mutum zai shiga ban daki, wal khuruj minhu, haka nan lokacin fita daga ban daki. Mutum kawai ya zo ya fada, haka nan ya tashi fitowa kawai ya fito ba tare da yin addu'ar shiga ban daki ba, ba tare da kuma yin addu'ar fitowa daga banɗaki ba. Addu'ar shiga banɗaki ana yin ta, jazakumullahu khair, ana yin ta ne kafin a shiga banɗaki. Mun fahimta? Addu'ar fitowa daga banɗaki kuma ana yin ta bayan an fito daga banɗaki. An fahimta? Bari ba mu formula. Ko? Shine ba a yin addu'a a cikin banɗaki, sawa'un ta shiga ko kuma me ko ta fita. Ta shiga ana yin ta ne kafin a shiga banɗaki. An gane? Ta fita kuma ana yin ta ne bayan an fito. Sai mana yake cewa wa hadha khata'un, rashin yin addu'ar shiga banɗaki ko kuma addu'ar fitowa daga banɗaki, mana ya ce wannan kuskure ne, yaqa'u fihi as-sawabul a'zamu min al-musallin, wanda mafi yawa daga cikin musulmai suke fadawa ciki. Ma'ana adadin jama'ar da ba sa yin addu'ar shiga banɗaki suna da yawa. Adadin jama'ar da ba sa yin addu'ar fitowa daga banɗaki suna da yawa. Wani cewa min asbabi taghalluli shaytani wa waswasatihi, rashin yin addu'ar shiga banɗaki Da rashin yin addu'ar fitowa daga banɗaki, wannan yana daga cikin dalilan da ya sa shi ɗan yake cin nasara akan mutane, yana kuma daga cikin dalilan da ke sanyawa shi ɗan yake jefa mutane wasu wasi a rayuwarsu. Cin nasara a cikin mutane ga mutane ya hana mutane mai addu'a, ya hana mutane mai ambatan Allah. Shi sa Allah ta'ala ya ce istahwaza alaihim shaytan fa ansahum dhikrallah. Shaytan ya ci nasara a kansu, a dalilin haka sai ya mantar da su ambatan Allah. Ambatan Allah ta'ala ko Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ya kai mai neman nutsuwa, ka sani da ambatan Allah ne nutsuwa take samuwa. Duk abin da kaga mutum yana yi a rayuwar nan, me yake nema? Comfort zone, ko wurin da zai samu nutsuwa, wurin da zai samu mai kwanciyar hankali. Gida mutum ya gina, me yake nema? Kwanciyar hankali. Abin hawa mutum ya siya, me yake nema? Kwanciyar hankali. Abinci ya siya, me yake nema? Kwanciyar hankali. Aure mutum yayi, me yake nema? Kwanciyar hankali. Aiki mutum yake nema, me yake nema? Kwanciyar hankali. Noma ne, a'a, kasuwa ne, duk me ake nema? Kwanciyar hankali da nutsuwa. Kwanciyar hankali da nutsuwa haƙiƙaninsu kuwa suna samuwa ne cikin bin Allah ta'ala. Shi yasa dukkanin waɗannan abubuwan idan ka same su, matuƙar ba za su taimaka ma wurin bin Allah ta'ala ba, zai wuya hadafinka, manufarka ta neman su ta tabbata. Ko fahimta? Allah ta'ala ya samu dace. Neman su ba aibi ba ne. An fahimta? Haka nan samun su shi ma ba aibi ba ne. Aibi tattare da samun su ko neman su shine kasance manufar ba saboda me addinin Allah ne yasa aka nema. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan kuma yana daga cikin dalilan da yake sabbaba wa mutum mai waswasi. Menene waswasi? Ciwo ne a cikin zuciya. Mun fahimta? Kai komo na cikin zuci. Kai komo na cikin zuci. Waswasi yana shiga cikin ibada, yana shiga cikin mu'amala, yana shiga cikin zamantakewa, yana shiga cikin kasuwanci, yana shiga cikin abubuwa iri-iri. Mun fahimta? Yakan shiga cikin rayuwar mutum karan kansa ba. Akwai wani bawan Allah, Allah ta'ala ya bashi lafiya, da ya gamu da ciwon waswasi ya same ni. Yake cewa shi fa yana fama da waswasi, ji yake duk abin da yake cikin sa najasa ne. Yace hatta kuɗi ma sai ya wanke kuɗi yake samun kwanciyar hankali. ‘Yan dubu-dubu kai kana neman su, shi kuma ya same su sai ya yi ne, sai ya wanke su. Kawai shi ɗan ya sa masa a cikin zuciyarsa wannan kuɗin najasa ne da shi. In baka wanke shi ba, sallar ma kai ba ta yi ba. Malam Jabir, ana neman dubu-dubu amma shi wani ya sami, amma sai wanke su. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wasu wasi ba ƙaramin ciwo ba da shi ɗan shi yake mai sabbaba shi. Ba wanda ciwon waswasi zai dirfake shi bai yi ƙoƙarin magance wannan waswasin ba, face sai waswasin ya ne karya shi. Yana tasowa tashin farko ake so mai alaƙa shi. Waswasi a karan kanka, waswasi a kan waninka, yana tasowa daƙile shi. Saboda sharrin ciwon, Allah ta'ala ya nuna kan cewa muke neman tsari daga ciwon min sharrin waswasil khannas. Kuma wanda yake custodian na waswasi shine shaitan. Ma'ana wanda yake sabbaba ciwo na waswasi shine shaitan. Kuma ɗan adam yana buƙatar kariya daga wannan ciwo na waswasi ta hanyar addu'o'i da kuma bin hanyoyin da ake kuɓuta daga ciwon waswasi. Allah ta'ala ya dace da mu. Insha Allah ta'ala littafi da yake kan gabar fitowa ina aiki a kansa shine littafi mai suna Waswasi Ciwo Ne da kuma hanyoyin da za a ba magance shi. Saboda tambayoyi sun yi yawa akan ciwo na waswasi. Yanzu idan ka duba za ka ga wani in ya shiga banɗaki kama ruwa, da zarar ya gama kama ruwa ya ga Komai ya bige, babu komai tattare da shi. Yana yin tsarki, yana yunkurawa, sai shedan ya ce masa a cikin zuciyarsa, abu ya zubo fa ko sai kaga ya ƙara tsugunawa. Har aka samu waɗanda suke yi wa kansu wani karatun fiqh da yake ba a sanar ba bi halin su ba. Eh, yadda za ka yi har ka tsarkaka, zuciyarsu take ce min da zarar ka biya buƙatar ka, to ka miƙe ka yunkura har sai ka hango gidan bene. An fahimta? Abin da yake cikin marar ka sai ya fita ko? Allah ta'ala ya samu dace. To malam ya ce daga cikin dalilan da yake jawo wannan mutum rashin addu'a shiga banɗaki ko kuma rashin addu'a fita daga banɗaki. Malam ya ce to wa taghallubuhu ala ba'd nas. Haka nan ya ci nasara shedan ya ci riba akan wasu daga cikin mutane. Wa warada dhikru inda dukhuli bi tariqatayn. Malam ya ce addu'o'i da ake yi na shiga banɗaki ko na fita daga banɗaki an same su da isnadi guda biyu. Al'ula, isnadi ta farko, at-ta'awuz, neman tsari daga sharrin shaitan, liqauli Anas, saboda hadisi da Imam Anas dan Malik, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Wannan sahabi ne, kaga Anas ibn Malik an-Nadri, mun fahimta. Sannan kuma aka samu malami shi kuma da sunansa shine Malik ibn Anas. An fahimta? Kaga Anas dan Malik, shi kuma wa Malik dan Anas. Mutum bai kiyaye ba sai samu kalbi. Mun fahimta? Na radiyallahu anhu, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza arada an yadkhula al-khala, idan ya himmatu, idan yana ƙoƙarin shiga ban daki, qala, sai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman tsarinka min al-khubuthi, daga sharri na aljanu maza, wal khaba'ith, kuma daga sharri na aljanu mata. Kamar yadda Imam al-Baghawi ya fassara kan cewa al-khubuth da al-khaba'ith ana nufin shedanu maza da kuma shedanu mata. Ko fahimta? To kaga wannan me yake nuna mana? Yayin da mutum zai shiga ban daki yayi wannan addu'a. Yayi wannan addu'a domin neman tsari daga aljanu maza da kuma aljanu mata. A wata fassara kuma aka ce al-khubuth ai dattin da mutum zai fitar. Mun fahimta? Dattin da mutum zai fitar, mutum yana da buƙatar ya nemi tsari daga gare shi. Sai fa Allah ya ga dama zai fita. Kana kewaya ban ɗaki ka tsuguna, ba abin da za ka biya, kuma ka biya watakila kuɗin irin ban ɗakin nan ne, public convenience. Nawa ake biya? ₦20 ne ko? Ko shi ma ya tashi? Ya tashi ya koma ₦50 kenan ko? Ai to za a tantance musu ne? Mutum zai ce ga abin da zai yi. Kaga wannan tonan sirri ne haɗina. Oke, warewa ake. Oke, sai mutum ya shiga kenan zai biya. Oke, to amma mutum ya shiga mai fito ya ba da ₦50 din ba. Ya za a yi? A can da ya riga ya biya bukatarsa, sai dai a kiyaye gaba. Na? Za a karɓa, za a gaya mutum farashi nan ba. Allah su ne ba ruwansu da ban ɗakuna da sun kurce iri-iri. Wani in ka shiga kai za ka danna flushin ɗin yayi, wani kana shiga shi zai sensin kan cewa ka yi wani abu, sai ya zai. Malam, duk daga garin da ka zo sai ka yi ƙauyenci a wannan gari. Allahu akbar. Na? Allah ya gafarta ko daga bai. Ai ba za mu ta Mamman Shata ba, ya ce Kano Madina ta. Ko Allah ya ji kansa. Wannan za ka sun ci gaba bayan Allah. Taqaddum din ba ci gaban ma nisa.
Kullum a ci gaba ake gine-gine da wasu abu. Kana shiga ban ɗaki kuma wasu za su zo masu cleaners, za a wanke, za a gyara. Allahu akbar. Wanda bai je ba Allah ya rubuta masa ya je. Wanda ya je kuma Allah ta'ala ya ƙara maida mu har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Allah ta'ala ya dace da mu. Najasar da zaka je ka sauke ta, sai Allah ya taimake ka zaka iya sauke ta. Wani yana nan sai likitoci sun yi dabaru sannan take fita bayan gida ko bawali. Wani cikin malamanmu yake ba mu labari, Allah ya ƙara mu rayuwarsa albarka. Wani ne cikin irin jagororin nan masu rawani, ka san suka zo tafi wucewa ma me ake cewa gyara. Za ka wayi gari gyara ya gamu da ɗaurewar bayan gida. Suka aka kawo shi emergency asibiti, yana ta gudu, a zo ana ta gaishe shi sai da ya gyaɗa kai, saboda abin da yake gabansa wancan da aka kai shi likitoci suka yi masa dabaru ya kotse ya dawo lafiya. Yana fitowa aka daga sai yara kuke gaskiya, ku riƙe gaskiya. Allah ta'ala ya dace da mu. Shi yasa shekara nawa kana biyan buƙatarka so da ɗaya ba taɓa jarabta mutum. Allah kakka jarabta mu. Waɗanda Allah ya jarabta su ma Allah ya ba su lafiya. Haka aka samu wani cikin bayan Allah da ya ga yana ibada, yana ibada, yana ibada, sai ya ruɗu kan cewa ibadarsa ya yi ibada da yawa, yake jin cewa yana da matsayi na musamman a wurin Allah. Har ya bugi ƙirji yake cewa Allah in har ka yarda da ni, kowace iriyar jaraba ka ɗora mu zan iya haƙuri da ita. Haka rashin sanin hadisa annabi sallallahu wanda annabi sallallahu yake cewa kada ku roƙi Allah azabarsa, kada ku roƙi Allah haɗuwa da abokan gaba, haka nan kada ku roƙi Allah mutuwa duk yadda ciwo ya yi ku tsanani. Hadisai ne mabambanta. Kun fahimta? Ku roƙi Allah zaman lafiya. Shi kuma wannan yana ganin sai ya ruɗu da ibadarsa, yake ga ya kai wani matsayi a wurin Allah, yake cewa ya Allah in har ka yarda da ni duk jaraba da ka ɗora min zan jure. Sai Allah ya riƙe masa bawali fitsari. Kwana ɗaya bai yi ba, kwana biyu bai yi ba, aka ɗau lokaci ba. Mara ta cika ta yi tauri. Bawan Allah na sai ta zagaya wa makarantun allo. Kan ƙananan yara sai da ce, ku yi makakanku maƙaryaci addu'a Allah ya saka masa mara sai ya fitsari. Haka ya ta kewaya, ƙarshe Allah ya saka masa mara sai ya yi fitsari. Wato abin da ya sa na kawo wannan, rahamar Allah ce ka kewaya najasar nan ta fita cikin sauƙi. Wani yana nan sai ya biya, nawa zai biya? Da yawa. Allah ta'ala ya samu dace. Wasaniya, hanya ta biyu kuma da ta tabbata wurin addu'o'i da ake na shiga ban ɗaki shine al-basmala, yin bismillah. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, satru ma bainal jinni wa awrati bani adama idza dakhala al-khala ay yaqula bismillah. Sitira shamaki da yake kasancewa shinge tsakanin idanun aljanu da kuma al'aura ta ɗan adam shine yayin da ɗan adam ya ce bismillah. Yana cewa bismillah to shikenan za su nisanta daga gare shi. To kaga wannan me yake nuna mana kenan, idan mutum zai shiga ban ɗaki ya ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya haɗa abubuwa na biyu, bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kun fahimta? Sai malai ya ce wa yakunu zalika qabila dukhuli dawratil miyah. Wannan fa addu'ar mutum zai yi kafin ya sa kafarsa ya shiga ban ɗaki da ake kama ruwa ko wa inda tashmiri thiyabi fil fada. To wataƙila wani ya ce malam ai ni kuma a jeji ne, ya zan yi?
Sai mala ya ce kafin mutum ya kunce tufafinsa idan a jeji, ko fahimta, kafin mutum ya kunce mazagin wando, ko kafin mutum ya cire zi na wandonsa, zai faɗi ne, zai faɗi wannan addu'a. Mun gane, idan a fili ne, in kuma a banɗaki ne, kafin mutum ya sa ƙafarsa ya shiga banɗaki. Wannan ce amma inda khuruji min al-khala, amma yayin da mutum ya gama biyan bukatarsa zai fito daga banɗaki, to fa thabitu anhu sallallahu alaihi wasallam, abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, qawlu Aisha radiyallahu anha, shine faɗin da na Aisha da Allah ta ƙara tabbata a gare ta kan cewa qalat, tace kana sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu ya kasance a koda yaushe, shine ma'ana amfani da lafazin kana. In kaga kana yana nuna a koda yaushe annabi sallallahu ya kasance idza kharaja min al-khala, yayin da ya fito daga ban daki, qala, yana cewa ghufranaka, ya Allah ina neman gafararka. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma shine wanda Allah ta'ala ya gafarta masa duk abin da ya gabatar na zunubi da ma wanda zai ba ma ya zunubi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yake cewa li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Amma duk da haka al'amuransa ya kasance yana yawan neman gafarar Allah a cikin al'amuran. Sallar dare ya kasance yana yi, ya ɗau tsawon lokaci kafafunsa suka kukumbura. Nana Aisha ta ce ya kake wahalar da kanka alhali Allah ta'ala ya gafarta maka? Sai ce ya Aisha, afala akuna abdan shakura, ba zan so na kasance bawa mai godiya ga Allah ta'ala ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala yake ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tabbas kyawawan ababen koyi tattare da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a gare ku. Ma'ana akwai abubuwan da za ku koya tattare da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaluba ya shiga ban daki ya biya bukatarsa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitowa sai ya nemi gafara Allah. Haka nan idan ya zauna a majalisi yana neman gafara Allah, yana tuba ga Allah so 70, wani lokacin ne sama da haka. Amma ni da kai da Allah sai rana ta hudo ta faɗi ba mu damu da mu nemi gafara Allah ba. In ma ka ce mu na nemi gafara Allah ko na ce maka ka nemi gafara Allah, sai ka so mace tunanin wai wannan zunubi ma ne har da zan nemi gafara Allah. In mutum yana jin haka to alamar halaka ce ke da babarsa. Allah ka kiyashe. Ga abubuwa nan da yawa da muke aikata su, wani ba zai fara chatin ba sai ya shiga ban ɗaki, ko ba haka ba? Yana cikin ban ɗaki kana jin dropping message ɗaya, kana jin ƙaran keys na wayarsa gas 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 yana chatting, kana jin yana scrolling ne mai suna abubuwan nan status, ko ya gama jin wannan status din ya fada wancan, ya ji na ban, ya ji na waƙa, ya ji na mene, ko ya shiga kuma matattara aljanu, su ma abin da suke so kenan. Bai yi addu'a ba ta shiga ban ɗaki, kuma ya shiga ya buɗa La Liga ko Champions League, shikenan sai su haɗu su yi ta kallo tare da ni aljanu. Wataƙila in ya buɗe club ɗin da ba na aljani ba sai fusata aljanna ne ba da ba sai fusata shi. Kaga daga nan kuma sai a ɗebo shi a nan nade. Allah ya kiyaye. Saboda sharri na shedanu yana da yawa. Allah ya kiyaye. Faɗin gufranak ma'anarsa ai as'aluka gufranak, ya Allah ina roƙonka gafararka. Wa yake wannan addu'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suwa suka fi cancanta su wannan addu'a? Mu ne. Allahu akbar. Fa'ida ga ƙarin bayani. Wanda ya ce marawa maruya an Anas radiyallahu anhu, abin da aka rawaito daga Anas dan Malik yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce kana sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan kharaja min al-khala, yayin da ya fito daga ban daki, ya kulu yana cewa alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Duk yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda shi ne ya gusar min da wannan dattin, ya gusar da wannan najasar daga gare ni, wa afani, kuma shi ne ya ba da lafiya. Bale ce fa huwa hadithun da'if, hadisi ne wanda bai inganta ba. Hadisin da ya inganta mutum ya ce ne gufranan fihi Isma'il ibn Muslim, saboda a isnadinsa akwai wani rawi da ake ce masa Isma'il ibn Muslim. Qala fihi al-Hafiz ibn Hajar. In ka ja ilmin hadisi ya ce al-Hafiz, wanda ake nufi shi ne Ibn Hajar. Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa da'iful hadith, ai shi duk riwayar hadisi in yayi mai rauni. Mun fahimta? Idan aka ce da'iful hadith ko aka ce da'iful hadith ko a ce da'iful, mun fahimta? To wannan duk riwayar sa in yayi ne ce mai rauni ce. Mun fahimta? Wannan hadisin kaga kan cewa bai inganta ba kenan. Wato wannan littafi littafi ne mai cike da alkhairi. Ya tafi da ilimin maka daban-daban, ya tafi da mustalah hadis, ya tafi da Arabiya, ya tafi da mai usulul fiqh, ya tafi da shi karan kansa fiqhun ma, hatta tarihi ma ya tafi da tarihi. Shi yasa littafi ne da ba iya ire-iren mu masu launi ba, hatta ɗalibai ilimi ba suna da buƙatarsa. Kaga a nan yayi mana ishara ga wani fanni da fage na ne da ilmul hadith ko ya nuna mana kan cewa wannan addu'a da ake alhamdulillah alladhi azhaba anni al-adha wa afani, kan cewa bata inganta ba, bata tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta ba. Me yasa? Saboda akwai rawi a cikin isnadin mai suna Isma'il ibn wa Muslim. Malaman hadisi kuma sun ce menene mai rauni ne shi. Wataƙila wani ya ce to ai ma'anar tana da kyau. Ba wai kallon ma'anar tana da kyau ba. Shi ba addini, ita ba ibada sai an ce ka yi, ko ba haka ba? Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim. Ko ya ku masu imani, ku daina shan gaban Allah, ku daina shan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene shan gaban Allah? Zaka ga Allah ka je ka wuce gabansa, haka ake? Zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka je ka wuce gabansa, haka ake? Me ake nufi shan gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine ba su ce ka yi abu ba, kai ka yi. Kun fahimta? Duk kankantar abu. Shi sa Allah ya ji kan malamin halari yake sa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi. Baya halatta ga wanda shari'a ta hau kansa ya aikata hukuman fi'lan aiki ko mai kankantar aiki ko aswaki ne, hatta ya alama hukumar lahi, har sai ya san me Allah ya ce tattare da wannan aiki. Allah ta'ala ya dace da mu. Ba yi kallon ma'anar, a ai ma'anar tana da kyau ba, ai ma'anar tana da wani. Ko fahimta? A'a, wane ne ya ce ai? Ko a duniya wani abu za a ce masa ne, wa ya sa? Ko ba haka ba? Yanzu duk takalman mu suna waje. Wani kawai sai ya zo sai wanke, ya wanke, ya wanke, ya wanke, sai ya sa mai ya wani. Kana fitowa, in ka wuce baka ba shi lalan wannan ba, zai tome ka. Idan baka ja kwalarsa ka ce kai ba irin wannan man ake sa takalmin ka ba, mai na ruwa ake sa ba na mai ake sa ba na ruwa ba. In ka kai shi wurin alƙali zai hukunta shi. Ina jin misalin bai fito fili ba. Masu wanke gilas ɗin mota a kan titi. Gilas ɗin motar ka yayi da amma yana fetsa ma za ka buɗe ka ce waye saka ko ba haka ake ba? Wani ma hantararsa kada Allah kauce. To haka bid'a ma take a cikin addini. Allah ya ce qul a'unabbi'ukum Bil akhsarina a'mala. Ba na faɗa muku wanda suka fi kowa yin hasarar aikinsu ba? Na tsare. Allah ya ce allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, wanda suka ɓata lokacin su kai komansu a rayuwar duniya, amma wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su tsammanin su kyakkyawan aiki suke. Allah ka tsare mu. Shi sa a duniya ake gyarawa, a duniya ake me ake gyarawa, kada mutum ya bari dare ya masa. Allah ka tsare mu. Da haka ba mutum kawai ya kalli lafazan ba ya ce a ai lafazin yana da kyau, a sai a ce wa ya sa ka, wa ya ce kai, ko in ka ji an ce wa ya sa ka, wa ya ce kai, ai tambaya ta yi ko. Allah ka tsare mu, musamman a cikin kabari. Ina duniya ne aka ce wa ya sa ka, ai kana da damar mai gyarawa. A kabari fa, lokacin da haƙarƙari ya tokari ne tukwane, aka ce wa ya sa ka, ya mutum zai yi? Ballantana a filin alƙiyama a ce da mutum wa ya sa ka. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare. Sai mala yake cewa lamba ta biyu, kaga kenan mai mala yake nuna mana a nan kadai wanda zaka faɗa shine gufrana. Kuma wannan mutum sauƙin shari'a ko da faɗin gufrana da faɗin alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani, wanda zai kuwa na biyu ko? Kaga yadda sauƙin shari'a, kawai kowa ya ce gufranan gufranan, shikenan. Allah ta'ala ya datar da mu. Lamba ta biyu kuma adamu listitar, rashin buya, rashin suturce kai yayin da mutum zai biya buƙata. Rashin suturce kai, za ku ga wannan matsala tana da yawa, tana da yawa, musamman musamman a wannan jiha tamu. Ko ina aka samu sai a tsuguna aka, kuma mafi muni ma kan manyan tituna za ka ga ana tsuguna. Wani ya juyo, mai hankali ne ma fa zai ba wa titi baya, ko shi ma hakan ba daidai ba ne. Mara hankali kuwa garan hotsani kuma shi ne za ka gani zai juyo zai kalli titi, ana ta wucewa ba abin da ya dame shi. Yadda ake kishin al'aura shi ba ya kishi ba. Kawai zuwa kowa ya zo ya wuce, da namiji da mace a zo a wuce, yara da manya. Allah ya kiyaye. Ya kamata hukuma a ce ta samar da hukunci a kan wannan. Jiya muka karanta hadisi a cikin Bulugul Maram wanda a Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake magana kan cewa, da hadisi malamai sun ce ma'lum, hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi. Daga cikin abubuwan da Allah yake fushi da su har da me rashin suturce kai, rashin ɓuya yayin mai biyan buƙata, yayin kama ruwa. Rashin mutum ya suturce kansa ya ɓuya. Wani tun a tsaye ma za ka ga ya kunce mazaginsa, ya janye tufafin. Allah ta'ala ka tsare mu. Mala ya ce yuqti'u kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane suna wannan kuskuren inda ma yaqduna al-hajata duna istita, lokacin da suke biyan buƙatar su ba tare da sun ɓuya ba, sun suturce kansu. Li darajatin kai hatta kai anna ba'da minhum, wani daga cikin su tara auratahu almaratu ala tariq, dukkanin wanda suke wucewa ta kan hanya suna ganin al'aurarsa. Har ya kai akan samu waɗanda saboda rashin suturta kai ko masu wucewa ta kan hanya suna ganin al'aurarsu. Kalmar aura shine abin kunya, ara. Daga asalin wannan kalma a larabci aka ce ara, ma'ana abin kunya, abin da in mutum ya zai ji kunya. To daga nan aka sanya ma al'aura cewa al'aura, ma'ana abin kunya ne ya bayyana wani ka ya gan shi. Kun fahimta? Ma'anarsa kenan a larabci. Wa kana hadihu sallallahu alaihi wasallam, koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam inda qada'il hajati, lokacin biyan buƙata, annahu kana yughibu fala, yana buya, fala yusma'u lahu saut, ta yanda ba a jin sautin abin da yake fita daga gare shi sallallahu alaihi wasallam, wala yushammu lahu ra'iha, sannan kuma ballantana a sansani abin da yake fita. Kun fahimta?
Shine koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan wanda zai je biyan buƙata to ya ɓuya ta yadda ba za a ji sautin biyan bukatarsa ba, daɗi da ma a ji mai abin da ka ce shakar abin da yake fita daga wannan. Kun fahimta? Allah ta'ala ya sa mu dace. Kaga wannan shi ke nuna mana kan cewa waɗanda suke harkar ginin gidaje ya kamata, architectures kenan ba, architects ko, ya kamata su ƙara ba da kulawa su karanci ya yake da suna fiqhu na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamata ya yi ban ɗakunan da sound proof ko wanda ba za a ji abin da yake fita ba ko. Kun fahimta? Allah ta'ala ya samu dace. A ta masallatan su ma ya kamata. Sani ba nan an yi ban ɗakuna da kama ruwa? Ta masha Allah. Ya kasance akwai masallatan da zaka ga in an yi ban ɗakunan sama sai a bari. Abin da wane yake na nan yana ji, abin da na nan yana yi. Mutum in yana da cikakken wato za ka ce kunya sai ka ga ya takura. Ba ƙaramin matsuwa zai yi bai shiga irin waɗannan banɗakunan. Kamata ya duk banɗakin an yi a rufe har sama. Abin da wanda yake wannan ba zai ci yake ba. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan kuma ya dabara nan da ake ta zamani, wannan fanka ce ko mai ce da take zuƙe abubuwan da yake wani har ya kasance mutum idan ya fito aka ɗan sami ‘yan mintuna wani zai shiga ba tare da ya cutu ba. Allah ta'ala ya samu dace. Wato addinin musulunci addini ne na tsari, ya tsara komai. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka rage a cikin alqur'ani da wani bayani a kansa ba. Wani ya ce to akwai wani a cikin alqur'ani shine Allah ya ce ai wa anzalna ilayka dhikra me litubayyana lin-nas. Ai yana cikin bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta. Fa an Jabir radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir yadda Allah ya tsara tabbata a gare shi ko qala ya ce kharajna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin a wata tafiya, fa kana la ya'til baraza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayin da zai je zai kewaya bayan gida ko idan ya tafi hatta ya giba ɓuya yake yi, fala yura har a wayi gari ba a gane shi. Annabi sallallahu me yake ɓuya yake ta yadda ba a me ba a ganin shi sallallahu alaihi wasallam. In dai zai kewaya bayan gida a tafiya jeji ne fa, Annabi sallallahu sai ya ɓuya ta yadda me ba a ganin sa. Mun gane wani hadisin waye fitar da shi? Sahihi ne, Abu Dawud da Ibn Majah suka fitar da shi. Malai cewa an Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhu ba, an karbo daga Abdullahi dan Ja'far yadda Allah ta kara tabbata a gare su, qala ya ce kana ahabba mastatara bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, mafi soyuwar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya buya da shi lihajatin ko yayin da ya je biyan buƙata shine hadafun. Hadaf shine kamar ka ce shamaki, kamar ka ce kango, gini, aw kha'ishu nakhli, ko kuma tankar dibino, shine kha'ishu nakhli. Mun fahimta, shinge da aka yi shi da tankar dibino sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya ɓuya daga gare shi shine ko dai ya zama jigawar ƙasa. An san jigawar ƙasa ko? Me jigawar ƙasa? Wurin da yake mai tudu, tarin ƙasa shine hadaf, tarin ƙasa. Kun fahimta? Kaga za ka iya fassara shi da garu. Kun fahimta? An san garu ko? Amma asalin hadaf shine ƙasar da take da tudu ko? To shi yana gangare. To kaga in yana gangare wanda yake can ai ba zai hango shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Duk bayan da ya kai makura wurin me? Wurin suturce kansa, kuma yana ne koya mana hakan sallallahu alaihi wasallam. Ba iya nan ba, wani zaka gani ba biyan buƙatar ba, bal zai tafi haka zai saka me ake shatnika ko Babu wani na ciki ma wanda zai matse shi, yana tafiya shatin al'aurarsa yana bayyana ko a jikinsa. Haka zai keto iyayensa, ya keto sa'annin iyayensa, ya keto, ba bai ɗauki wannan a matsayin komai ba. Kaga da ana riwayar hadisi ire-iren waɗannan ba za a karɓi maganarsa. Kai ba riwayar hadisi ba ma, shaida ta ganin wata, watan Ramadan, ba za a je da irin waɗannan su ba da shaida saboda ba su tsare mutuncinsu ba. Saboda tsada ta mutunci, Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya fi buƙatar ya suturta da shi na farko akwai Jigawa, ko shine tarin ƙasa. Annabi sallallahu yana so ya kare, ya suturta da shi, ya ɓuya yayin da zai biya buƙatarsa. Aw ha'ishu nakhli, ko kuma shinge na dibino. Ko menene shinge da aka yi shi da tanka ta dibino? Wannan hadisin wa ya fitar da shi? Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin, da Abu Dawud da Ibn Majah da Imam Ahmad dan Hanbal. Allah ta'ala ya dace da. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi yake cewa fa amara alaihi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni bi tasatturi, kan cewa mutum ya buya, ya suturtu, ya buya ma amkana iya iyawarsa, wa Allah ya kuna qu'udal insani fi barahin min al, kada mutum ya kuskura ya kasance inda zai tsuguna ya kasance fili ne tantagarya, ta yadda kowa yana wucewa yana ganinsa. Taqa'u alaihi absarun nazirin, har a wayi gari idanun masu wucewa akan sa suke. Ana cewa ido ba a masa shamaki ko sai dai mutum yana gani sai subhanallah ya kawai. Shi kuma zaka ga wanda ya gani ne yake damuwa, ba shi wanda ya tsuguna din ba. Ya kamata hukuma ta yi ƙoƙari ta gyara wannan abu, musamman environment. Sai ka ga kuma ɗoriya da cutuwar da ake shaƙa ta ne ta bayan gidan da zannin fitsarin, sai a wayi gari damuna ta zo, sai ruwa ya wanke wannan bayan gidan, sai faɗo cikin waterways ɗin, channels, ya faɗo cikin kwatoci. Kwatan nan sai ta ebo wannan bayan gidan, sai ta dawo da shi cikin unguwanninmu. Ka haƙa rijiya, tsakanin rijiyarka da kwata ba a samu tazarar mita nawa ba. Mita nawa aka ce ana so? 15 ne ko? Mita 15 ne ko sama da haka? Gab da gab. Don haka sai a samu shigar ruwan nan na bayan gida da kuma mai ruwan rijiya. Ana sha sai a cuta ta barki. Haka an cutar da al'umma. Allah ta'ala ya dace da mu. Ma'an jami'ar wancan yaran sai kun shagaltar da su ba. Dabara za ba wai magana ba, ku shagaltar da su, ku ba su aiki. Sai ka gani a kwana a tashi su ma suna saurara. Shi yaro in baka shagaltar da shi ba, sai ya shagaltar da kansa. Allah ta'ala ya dace da mu. Sai ke cewa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa wa fi hadha al-hadith, a cikin wannan hadisin, min al-fiqh, akwai fiqh ko istihbabu istitari. Ya nuna mana yana fa da matuƙar muhimmanci mutum ya ɓuya inda qada'il hajati, lokacin da zai tsuguno, lokacin da zai biya bukatarsa ko. Lamba ta uku, mala yake cewa muna da sauran lokaci ba. Mala yake cewa istishabu ma fi hismullah, shiga ban daki da abin da yake ɗauke da sunan Allah, shi ma kuskure ne. Shiga ban daki da me? Abin da yake ɗauke da sunan Allah, mala ya ce wannan kuskure ne. Yace kariha kathirun min ahli ilm, da yawa daga cikin malamai ma'abuta ilimi sun kyamaci mutum istishaba ma fi hismillahi, mutum ya shiga ban ɗaki da abin da yake ɗauke da sunan Allah ko sawa'un kana qur'ani, shin alqur'ani ne, aw ghairihi, ko kana qur'anan aw ghayrahu, ko wani alqur'ani. Mun fahimta? Illa idza khifa alaihi dhaya, Sai dai fa in ana jin tsoro idan mutum ya bar shi a waje za a wulaƙanta Alƙur'ani ko za a tozarta Alƙur'ani ko kuma abin da yake ba Alƙur'ani ba akwai sunan Allah a cikinsa, za a wayi gari mai abin zai ɓata, baya ɓata. Kun fahimta ko tozarta? Muƙaddara kuɗi ne a cikinsa aka sa ne nasrun min Allah ko kuma hula irin ta sojoji ko tunda a bajin NDA ne ko akwai nasrun min Allah. Alhamdulillah, arnan Najeriya sun kai ƙara wai a cire, kotu ta ce ba za ta cire ba. Mutu da gaibi su mutu da ɓacin ransu, su mutu da ɓacin ransu. A kwana a tashi a jami'in Allah ya gasu ya dawo kuɗin Najeriya, sai dai su mutu. A yi a jami identity ne na musulunci, to rubutun boko ba identity ne na Kiristanci, saboda mu lusarai ne kuma aka cire muka shi. In an yi har ƙarshe sai a dawo sai abu ya lafa. Sha'anin mu musulmai za ka ga sai a hankali. Da zarar mun ɗauki abu ba ma ɗorewa, ba mu da juriyar ɗorewa a kan abu. Ana ɗauka wata ɗaya wata biyu shikenan sai a zubar, ya zama jiki. Yadda ka san ɓauna zaki idan ya je kai musu farmaki ya kashe wanda ya kashe, in suka tarwatse farrat min kaswara, daga bayan gobe ma haka, jibi ma haka. Chibok, yaran da aka iba har yanzu ana magana su, ko har yanzu kiristoci suna magana su, haka ne? Amma mu fa abin da aka yi a Yalwan Shandam na musulmai ana ƙara magana? Bayan shi mutum nawa aka ƙara a dai wurin? Kai ka ce mun zama irin gina, mun san gina ko? Wannan ƙwarin nan da suke fitowa da damuna saboda yawa, ma'ana a kashe na kashewa za mu ƙara haifar wasu. Allah ya kiyaye. Waɗanda Allah ya bawa dama da matasa da suke tasowa, a taso da kishin al'umma, kishin al'umma. Allah ta'ala ya datar da mu. So abin da yake akwai sunan Allah a cikinsa haramun ne ka shiga ban ɗaki da shi. Kun fahimta? Kun fahimta? Sai dai idan ya kasance ka bar shi a waje za a wayi gari ne zai bata ko za a sace. Allah ta'ala ya dace da mu. Qala ibn Hani, Ibn Hani yake cewa, wa Ibn Hani? Mala ya ce Abu Yaqub, ya sunansa Ishaq ibn Ibrahim ibn Mihran Al-Thaqafi As-Sarraj An-Naisaburi, tufiya sana 275 Hijriya, ya rasu shekara ta 275. Ko fahimta? Dan garin su Imam Muslim ne, shi yasa aka ce masa An-Naisaburi. Yake cewa kai Allahu akbar, kaga yau shekarar sanar da rasuwa 1200 a bai kai da 100, abinda za ka yi ka cire 275 daga cikin 400, nawa zai rage ma? 175, 125, sai ka ɗora a kan 48, ya zama nan 173. Yau shekararsa 1173 da rasuwa, amma ga shi ana ambatan maganarsa abin da ya nuna. Shi yasa ba abin da zai wanzar da ambatan ka irin addini, irin kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikrak, tabbas mun daga ambatan ka ya Rasulullah. Ko shakka babu, ba yadda za a yi ka kusanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa ba ce Allah ya wanzar da ambatanka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Haƙiƙa waɗanda suka yi imani suka kyautata aiki, da sannu Allah ta'ala zai sanya soyayyarsa a cikin zukatan mu. Allah ta'ala ya tabbatar mana da haka.
Yake cewa sa'altu, na tambaye shi, waye tambaya? Almajiri Imamu Ahmad ibn Muhammad ne. Yace ai al-Imam Ahmad, yana nufin ya tambayi Imamu Ahmad dan Hanbal anir rajul yadkhulu al-khala'a, game da hukuncin mutumin da ya shiga ban daki wa ma'ahu darahim, alhali a aljihunsa akwai dirhami, akwai kuɗaɗe. Kuɗinsa a wannan lokacin ai akwai rubutu na sunan Allah ne. Kun fahimta? Kala sai ce arju Allah ya kuna bihi ba'as. Ina fatan babu laifi shiga ne ban ɗakin da ya da wannan kuɗaɗen. Inna ma kuriha an yakuna fihi ismullah, abin da yasa aka kyamace a shiga ban ɗaki da abu, ai abin da zai kasance akwai sunan Allah a jiki. Aw yakuna maktuban alaihi qul huwallahu ahad, ko kuma ya kasance a jikinsa akwai rubutun qul huwallahu ahad. Ko ya shiga ban ɗaki da dirhami a wannan ɗinsa. Me tambayar da dirhami? Ai dirhami da rubutu a jikinsa, ko da rubutu a jikinsa. Kun fahimta? Saboda me ƙasa ne, ƙasashe ne na musulmai. Mun fahimta? Mun fahimta? Duk da a mazhabar mu ta Malikiya hatta rubutun da ya kasance da ajami, ko da ba sunan Allah ba ne, ajami ne, sun ce makaruhi ne kan ka shiga ban ɗaki da shi. Me yasa? Saboda kallon kusancin wannan rubutun da ne da musulunci. Mun fahimta? Kallon kusancin wannan rubutun da ne musulunci. Allah ta'ala ya samu dace. Sai yake cewa ai kadai abin da ya sa ba a so aka karhanta mutum ya shiga ban ɗaki, aka haramta mutum ya shiga ban ɗaki da abin da yake ne akwai sunan Allah a jiki. Shi yasa aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance zobansa akwai ne Muhammadur Rasulullah a jiki. Idan zai shiga ban ɗaki sai ya cire shi ya ajiye shi a waje. Hadisi ya tabbata kan cewa Annabi sallallahu ya kasance in zai shiga ban ɗaki yana cire zobansa ya ajiye, saboda akwai mai Muhammadur Rasulullah a jikinsa. To a nan menene fa'idar cewa aw yakunu maktuban alaihi qul huwallahu ahad? Kan qul huwallahu ahad ai aya ce ta alqur'ani. Mun fahimta? Shi yasa malai ya bambance aya ce ta alqur'ani. Wataƙila a zobe ba aya ce ta alqur'ani ba, a'a faɗin menene Allahu ko Ar-Rahman ko bismillah ko mun fahimta? Allah ta'ala ya dace da. Wa qala an-Nawawi ya ce fa yukrahu an yadkhula ismallahi ko an yudkhala ismullahi azza wa jalla al-khala. Da haka malamai suka kyamaci mutum ya shiga ban ɗaki alhali a jikinsa yana ɗauke da abin da yake akwai sunan Allah. Mun fahimta? To ka duba idan har abu da yana ɗauke da sunan Allah an hana ka shiga ban ɗaki da shi, to me za ka ce game da wanda zai shiga ban ɗaki da Alƙur'ani? Shi ya fi muni. To me za ka ce game da wanda kuma saboda neman duniya Alƙur'anin zai taka ba haya ci? Me za ka ce game da waɗannan? Allah ta'ala ya kiyaye. Aka samu waɗanda suka tattaka Alƙur'ani da ba haya. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Kaga waɗannan aiki ne na aljanu. Su kuma aljanu Allah ta'ala ya faɗa wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Kan cewa sun Shiga banɗaki da abin da a jikinsa akwai sunan Allah. A jikinsa akwai me? Sunan Allah. Ba cewa ya shiga banɗaki da Alƙur'ani ba ko takarda Alƙur'ani. A fahimta? A fahimta ko? Cewa ya shiga banɗaki da abin da a jikinsa akwai rubutun sunan Allah. Ba wai cewa ya shiga banɗaki da abin da a jikinsa akwai Alƙur'ani. A kiyaye. Wa qala Shaukani, Imam Shaukani yake faɗa, ya ce qala ba'dhum, wasu daga cikin sashi na malamai sun ce, ya ce ya harumu idkhalul mushaf al-khala'a bi ghairi darura. Haramun ne shiga ban ɗaki da Alƙur'ani matuƙar ba larura ce ta jawo a shiga ba. Larura wataƙila in ka bar shi a waje za a wulaƙanta shi ko? Mun fahimta? Mun fahimta? Amma in babu larura ka shiga da shi wannan haramun. Allah ta'ala ya dace da mu. Malamai sun hana hatta ka taɓa yawo ka buɗe takarda Alƙur'ani, malamai sun hana. Allah ta'ala ya dace da mu. Wa bi hada, da wannan hukunci ne, qalat al-a'immatu arba'a, malamai mazhaban nan guda huɗu, Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, wannan ita ce fatawar. Fa in khafa, idan yana jin tsoro ya bar Alƙur'ani a waje, Alƙur'ani zai tozarta, kuriha lahu, to makruhi ne ya shiga ban ɗaki da Alƙur'ani ko zalika, illa li hajati, sai dai fa in akwai matsananciyar buƙatar da za ta jawo ya shiga ban ɗaki da Alƙur'ani, ka an yukhafa alayhi ɗaya, kamar yana jin tsoron in ya bar Alƙur'ani a waje, ko kuma abin da yake akwai sunan Allah a cikinsa, abin nan zai bata ko zai salwanta. Allah ta'ala ya dace da mu. Sai mu tsaya a nan. Allah ya kai sati mai zuwa da idan Allah ya kowa mai komai za mu dora da kuskure na huɗu. Insha Allah an dawo karatu kenan da yardar Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu, ya yassare mana, ya kuma sauƙaƙa mana, ya sa mana albarka a cikin abin da muke karanta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira. Assalamu alaikum.